Assalamu alaikum. Zan ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu kotu ta cika yau ne ranar shiga kotu. Kotu ta cika maƙil, duk yawan fankoki zafi ake yi saboda jama'a. Dangin Mawadda na Ɗahiru, Baba Profesa, har Tani da kuma uwar gayya Hajiya Mara su ne daga gaba-gaba. Alƙalin wannan karon mace ce wadda ta yi fice a cikin Najeriya saboda rashin rangwamenta akan duk wata shari'a da ta shafi fyaɗe, Justice Raliya Habu kenan. Matar da kuɗi ko son zuciya har yanzu bai sa an taɓa kama ta da laifin tauyewa wani haƙƙi ba. Sai dai idan lauyoyi ne suka gaza. Gilashin ta tura kan hanci ta buƙaci lauyoyi su gabatar da kawunansu. Sunana Barista Jibril Jibril, ni ne lauyan masu ƙara. Barista Wisdom Odili, lauyan waɗanda ake ƙara. Justice Raliya ta ba su damar fara gabatar da hujjoji da shaidu. Wannan karon shari'ar ba ta yi kama da za ta ba da wahala ba saboda yawan shaidu da suke a hannu. An shigo da Bibi, ya rame ya ƙwanjale, babu kyan gani. Hajiya Mara tamkar wadda cutar tsotsewar jini ta kama ta. Duk shekarunta sun fito ƙarara, babu kyan gani. Bisa aiki na ƙwarewa da Jiji ya nuna, ya yi nasarar nemo likitan da ya duba Mawadda a asibitin Bebeji. Hakanan kuma ya samo Inspector na Lado wanda suka samo hotunan raunukan ta tun na farko. Dr. Tani ta zo ta faɗi duk abin da ta yi a wancan zaman shekarun baya. Sannan Ƙariba da Ɗahiru suka ba da shaida akan abin da ya same ta ita. Su Garwashi kaf sun nuna solidarity, domin kuwa sun ba da tasu shaidar har zuwa yadda suka taimaka aka gano Mawadda bayan sun sace ta. Barista Wisdom daina yi musu tambayoyi yayi saboda babu amfanin yin hakan. Haka aka gabatar da Bobo, shi ma ya tabbatar da kaɗa Ɗahiru da suka yi, wanda ya zo da sanduna. Jama'ar cikin kotun sun yi tir da halin akuyanci irin na Bibi da uwarsa mai taya ɓera ɓari. Alhakinta alƙalin ta ɗage shari'ar har zuwa kwana 6, ranar da za su dawo a yanke hukunci. Yau kotun har ta fi zaman farko cika saboda 'yan jarida har daga gwamnatin tarayya. Kes ne babba wanda yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Bayan gama sauraron bayani, Justice Raliya Habu ta soma magana kamar haka. Duba da hujjoji da shaidun da lauyoyi suka gabatar, wannan kotu mai alfarma ta yanke hukunci kamar haka. Shiru kotun ta yi, baka jin ko tari, an baza kunnuwa domin jin wani irin hukunci Justice Raliya za ta yanke ga duk wanda aka kama da laifi. Kotu ta karɓa lasisin aikin Dr. Tani, daga yau ba za ta sake aiki a matsayin likita a ƙasar nan ba saboda ta yi amfani da damarta wurin ba da shaidar ƙarya da cutar da mai gaskiya. Dr. Tani sunkuyar da kanta ta yi, dama ta daɗe da zaton hakan. Hussaini Joji, wanda aka fi sani da Bobo, kotu ta yanke masa hukuncin shekara 2 saboda taimakawa wurin sace matar aure, fitar da mai laifi daga hannun 'yan sanda da kuma ba da gudunmawa ta yunƙurin kisa. Cewa Bobo ya yi don bai taɓa shiga hannun hukuma ba duk tsiyarsa. Hajiya Maraƙisiya, kotu ta ci ki tarar naira miliyan 2 da zaki ba wa Mawadda Fatihu saboda danne mata haƙƙi da ɓacin suna da taimakawa wurin cutar da ita. Har ila yau zaki yi zaman gidan yari na wata 6 saboda fitar da mai laifi daga hannun hukuma. Kukan ma tuni ta daina saboda ɗacin zuciya da ɓacin rai. Ta rasa komai, ta rasa kowa saboda Babawo. Babawo Sule Canji, duba da irin laifukan ka, wannan kotu ta yanke maka ɗaurin shekara 25 tare da horo mai tsanani. Murna da farin ciki a wurin su Mawadda ba a cewa komai. Ɗahiru ji yayi kamar ya taso ya je ya rungume ta don kukan farin ciki take yi. Garwashi da yaransa, alƙali ta yi musu gargaɗi akan daba, ta kuma ba su shawarar su nemi sana'ar da za ta riƙe su. Ba ta fatan sake ganin su a kotun ta in dai ba alkhairi ba ne ya kawo su. Bibi yana ta hargagin sai ya kashe Ɗahiru ya auri Mawadda. Aka fitar da shi sannan aka sallami kotun bayan alƙali ta tashi. Daga kotun gidan Malam Fatihu suka wuce gaba ɗayan su. Dr. Tani kafin su tafi da nata iyalin ta riƙe hannun Mawadda ta sake roƙonta gafara. Babu ɓata lokaci ta ce ta yafe. Garwashi ya zo tare da yaransa. Loba Boy dai ya ji daɗi, an kulla ɗammani shi ma ya sami rabon wata 6. Ɗahiru da Atahir suka ja su gefe suka ba sati ɗaya kowa ya yi shawarar me zai yi. Amma kafin nan duk su koma gaban iyayensu su nemi gafarar su. Da farin ciki suka tafi bayan Mawadda da kowa ya sake.
Yi musu godiya. Suna isa gidan, abincin sadaka da aka dafa tun safe aka shigar fitarwa lodi-lodi ana kaiwa asibitoci domin godiya ga Allah. Gidan ya cika da hayaniya tamkar ana biki. Ɗahiru ya tura Mawadda text message don ya ji shiru ko neman sa bata yi ba. Yau fa akwai celebration, ki yi ki gama mu tafi da wuri. Murmushi ta yi, Nawal ta zungure ta, Ade na kallon ki dai hajiyar soyayya. Tana ɗagowa suka haɗa ido da Ade kuwa ta rufe ido tana dariya. Sai dare suka bar gidan bayan doguwar nasiha daga baba da kuma ƙarin godiya ga Ɗahiru. A wannan rana da hankulansu suke a kwance, Ɗahiru da Mawadda sun yi kwanan farin ciki da ɗimbin soyayya bisa ji ba sa ji ba kuma sa gani kowa sai junansu. Bayan kwana 2 suka wuce Tariwa har da su baba gaba ɗaya, gabanta har faɗuwa ya rinƙa yi akan hanya saboda yadda take ji. Yara da manya tun a hanya suka yi wa motocinsu dafifi aka raka su har ƙofar gidan mai gari. Dattijon arziki irin albarka. Shi ma fitowa yayi yana zaune jama'a sun zagaye shi ta kowanne ɓangare, yayi musu nasiha da jan kunne akan rayuwa. Mawadda da take sanye da kaya na alfarma, kana ganin ta kasan ta wuce sa'a, ya nuna musu tare da tunatar da su babban abin da ya kamata a haɗu a yi wa mutane irinta, wato tsayawa juna da kuma tausasawa. Ita da su yaya sun sha kuka, mata suka yi ta rungumar su ana murna. Satin su guda a garin suna zaga ƴan uwa da sannan suka koma gida. Sati 3 kenan da gama shari'ar su Bibi aka kira Ɗahiru. Sati 3 kenan da gama shari'ar su Bibi aka kira Ɗahiru da Mawadda kotu domin karɓar kuɗin tarar da aka yanke wa Hajiya Mara. Alhaji Sule suka gani ya ba da cek na miliyan 5. Ɗahiru ya duba da kyau ya ce, ba haka alƙali ta ce ba. Nan nauyin numfashi Alhaji Sule ya saukar, na sani, kuma kuɗin da na ƙara ba fansar mutuncin Mawadda ba ne da ɗana ya tozarta. Na bata ne saboda tun shekarun baya na so haɗuwa da ita, Allah bai nufa ba. Allah ya gani ban goyi bayan abin da aka yi miki ba. Amma ban san inda zan same ki ba. Wannan kuɗin duka har da na maraƙi siya ne, shine abu na ƙarshe da zan iya yi mata, don na san ko wuƙa za a saka mata yanzu bata da inda za ta fitar da wannan kuɗin. Idan da hali, ko don rage nauyi da haƙƙi, ku ji tausayi na don Allah ku yafe wa Babawo. Na san za ku ce wannan tsoho da son kai yake, sai dai ƙaddara idan ta hau ta haɗu da son zuciya, rayuwar mutum sai ta lalace. Babawo ba shi da sauran gata sai yafiyar ku a gare shi. Fuskar kamala da tattako ta Alhaji Sule canji ita ta sanya Ɗahiru ya dubi Mawadda. Idan har na isa, ka isa yayanmu. Ta katse shi, na yafe masa Alhaji. Bata ƙara cewa komai ba bayan wannan ta fita daga wurin ta nufi motar su. Ɗahiru ne ya ƙarasa komai ya zo ya same ta jingine da motar tana tunani, a gefenta ya tsaya. Kin san me na tuna? Ta juyo ta kalle shi, me? Ranar da na fara sake ganin ki, wallahi da kika fito ba ƙaramar dauriya da jarumta na yi wurin ƙin fitowa na rungume ki ba. You look so sweet lokacin. Yanzu fa? Ta tsare shi da ido. Mawadda ce Ɗahiru, Ɗahiru kuma Mawadda. Kallon fuskarsa ta yi suka haɗa ido, a hankali ta ce, I love you. Buɗe mata ƙofa ya yi ta zauna ya rufe, sannan ya zagaya ya zauna shi ma, hannunta ya kamo ya sarƙe yatsunsu yana kallon yadda nata suka yi kyau sun sha jan lalle. Ina roƙon Allah ya ƙara min son ki da ƙaunar ki kuma ya bani ikon kulawa da ke har ƙarshen rayuwarmu. Ƙwalla ce ta cika mata ido, yana gani hawayen ya soma ɗiga duk ya ruɗe. Na ɓata miki rai ne? Ta girgiza kai da sauri sannan ta kwantar da kanta a jikin kujera. Soyayyar Ɗahiru tana sake shiga tana sake cika mata zuciya, har tunani take yi me za ta yi domin faranta zuciyarsa. Kallonsa ta idanunta kamar tana shirin bacci. Ka kai ni gida kada na yi abin kunya a gefen titi. Jin haka ya ware idanunsa a kanta. Abin kunya kuma? A gaggauce ta kalle shi. Mu tafi mana, da gaske nake. Tayar da motar yayi suna tafiya yana kallon ta yana tsoron me za ta yi. Suna zuwa gida ta fice ta bar sa a tsaye da riƙon baki. Da saurinsa ya bi ta suka ci karo a bakin ƙofa, ta cire mayafi da ɗankwali ga wani zanin a hannunta. Ina zuwa. Ina zuwa? Haka take. Haki take yi saboda gudun da ta yi na hawa saman. Ta durƙusa a gabansa ta juya baya. Hau. Ina? Ko ya ka zan yi mijin Mawadda? Da kai ka ɗaki sai na yi abin da bana kunya. Sai na yi abin da bana kunya ba yanzu ba. Kayya. Sai na yi abin da bana kunya ba yanzu tunda mun dawo gida.
Sai da ya gama dariya ya ga ta sha kunu, ita da gaske take a wannan ɗan bayan da ƙagu dai na ga abin kunyar nima na koya. Ya ɗora hannuwansa a tsakiya. Muryar tana rawa tace, na rasa me zan yi maka a duniya kasancewa na gode da duka abubuwan da kake yi min. Tayar da ita yayi ta soma kuka ya rungume ta, abu ɗaya zaki yi min. Ta ɗago kai da sauri, me kake so? Mu zame wa juna komai na rayuwa, abokai, ƴan uwa, masoya da duk wani abu da kika san yana ƙara shaƙuwa. Ban yi miki komai don ki ce kin gode ba, Allah ne ya saka ki a nan. Ya ɗora hannunta a saitin zuciyarsa. Ga ido fal hawaye ta soma murmushi kuma kunyarsa tana saukar mata, matse ta. Ya jikinsa ya soma shagwaɓar da ta riga ta sallama masa, zo ki goya ni ɗin mu je ki nuna min abin da kika ci. Ta zille a wani bayan irin yadda muka yi a asibiti zaki yi min, kin ji Mawaddata na? Ina iya ya na iya tunda ka iya daɗin baki. Ɗakin suka shige suna yi wa juna dariya, yana cewa sai ta yi abin da ya faɗa, tana cewa ta fasa. Abu kamar wasa bikin Ƙariba da Biliya saura sati 2, dama wata 3 aka saka, gashi lokaci ya gabato. Dr. Tani da mijinta har ma da 'yan uwan Ƙariba maza kowa ya nuna bajinta ajin farko. Sun kashe kuɗi sosai wurin ƙawata gidan da Biliya ya kama mata babu nisa da su Ɗahiru. Bisa shawarar Nawal da amincewar Attahir, tunda gida dai nasu ne su biyu, Ɗahiru ya gyara wa Mawadda ɗakin da yake a matsayin na mai gadi a gidan da ɗan ƙaramin banɗakinsa, wurin ya koma ɓangaren gyaran jiki. Watanta guda da farawa, yawancin customers ɗinta na daɗa na da da ma 'yan unguwar da suka fara gane ta suka soma zuwa, kasuwa ta fara buɗewa. Wannan satin ta rufe karɓar kowa sai Anty Ƙariba, gyara take yi mata sosai. Su wuni suna hira har da Nawal. Yau da wuri suka fara saboda Ɗahiru ya ce zai zo su fita. Wayar ce ta soma ƙara, ta yi zaton ya taho ne, ta ga ashe Nawal ce. ‘Yar uwa, yau na ji shiru, ko zazzaɓin ne? Na ga ɗan uwanmu bai fita ba shi yasa ban shigo ba. Attahir ne da kansa ashe hankalinsa daga ji a tashe yake. Asibiti zan kai ta, ta ɗora girki ne, don Allah ko zaki ƙarasa. Mayafinta ta yafa tana yi wa Ƙariba bayani, zamanta kenan ko kaya bata cire ba ta bi ta suka yi sallama. Gaba ɗaya babu ƙwari jikinta, jikin Nawal ɗin. Attahir ya riƙo ta ta kasa tsayuwa, Mawadda tana mata sannu ita ma a ruɗe. Ƙariba ta ce, Allah ya sa dai baki sha wasu magungunan zazzaɓin ba, da alama ciki ne. Duk da hankalinsa a tashe yake bai hana murmushi bayyana a fuskar Attahir ba. Da gaske? Nawal ta rufe ido tana jin kunya saboda dama ta yi tunanin hakan. Kallon ta yayi yana murmushi, da gaske akwai baby na a nan? Ƙariba ta ce tana kamo hannun Mawadda. Ita ma kunya ta kama ta. Ina ne kicin ɗin? Na ji ƙauri. Shigewa suka yi, Attahir yana ganin sun shige ya ɗaga Nawal yana murna. Ka bari a yi confirming mana. Ni na yi, dama na kula sai wani cikowa kike yi, ashe yarinyar nan ta girma. Mawadda ta kalli Ƙariba tana dariyar shakiyanci don suna jin su. Attahir har suka fita, sai dai ni dai idan ina da ciki kada wanda ya zo ranar farko, saboda me? Daga ni har mijin ba wanda na san, daga ni har mijin Mawadda na san za mu taɓa abin kunya a gaban mutane. Dama tsokana ce take yi, ai kuwa Ƙariba ta hau dariya kamar me, tana cewa ya kamata ta zama ko guda ne ta zama ranar don ganin ƙwaf. Da kallon wata Saliha nake miki fa. Mawadda ta yi dariya, antinmu bari dai mu kai ki gidan Yaya Biliya zaki ba mu labari. Ƙariba ta ce, Allah ko koyo ni kin sa na ji kamar na matso da bikin. Tsokanar juna suka shiga yi har suka ƙarasa girkin da gyaran kicin ɗin, sannan aka fara aiki. Ɗinkuna na gani na faɗa Mawadda ta yi a kayan da Ɗahiru ya saya mata na fitar biki. Da su ake komai don ma Nawal tana fama da laulayi mai wahala. Ranar kamu wani tsadaddan leshi ruwan madara da adon shuɗi Ƙariba ta saka, an yi mata ɗinkin buba, zanin aka akan rigar ta ɗaura shi, sai ashoke blue da gold da takalmi da jaka suma gold. Ta yi kyau sosai, ta fito amaryarta sak. Murmushin farin cikinta ya ƙi ɓuya saboda wannan ranar daban take a wurinta. Manyan ƙawayenta wanda kuma su kaɗai ne ƙawayen da suka daɗe tare, Jamila da Fatima 'yan.
'Yan shagwaɓa irin ta su ne kan gaba wurin komai. Su a yanzu sun zama tamkar 'yan uwa da su Ade, shi yasa suka zo aka yi komai tare da su saboda yadda Dr. Tani take shige musu duk don ta nuna nadamar ta kuma ta sami 'yarta ta zauna lafiya. An yi bikin kwana 4, event kala-kala, an gama lafiya. Bayan an gama taron yini, ango da kansa ya zo ɗaukar amarya bisa yarjewar mahaifinta, don tun abin da ya sami Mawadda sun tsorata da kai amarya. Dr. Tani tana ta kuka ta ƙanƙame Ƙariba, ita kuwa ko gezau sai da ta sake rungume ta a kunne ta raɗa mata. To sarkin shirme, ki ɗan matso ƙwalla mana. Kai Momi, kwalliya ta sai ta ɓaci ya ganni ban yi kyau ba. Dr. Tani ta sake maƙe murya, kin ga kallon ki ake yi, ko ɗan yaya ne ki ɗan yi. Haka al'ada take. Zumburo baki ta yi sannan ta ja mayafi ta rufe fuskarta ta soma ihun kuka. Ye haƙuri aka soma bata, a ranta ta ce dama sun bar ɓata bakin su, yau ranar murna ce a gare ta. Bakin mota aka rako ta, Bilya ya kasa fitowa saboda kunyar jama'a, buɗe mata yayi yana daga ciki ta shigo, ƙamshin jikinta ya cika motar tab. Kafin su bar layin ta soma ƙoƙarin buɗe fuska, ya riƙe hannu, wani abu ya ji ya tsirga masa har ƙafa. A tausashe ya ce, akwai mutane fa, kada ki buɗe su gane min amaryata kafin na fara gani. Zantukansa duka ta bayan kunne suke shigarta tunda ya riƙe mata hannu. Baƙon yanayi na farin ciki ne ya zo gare ta, amma ga mamakinta sai da ta tuna Bibi a wannan lokacin. Kukan da ta ƙi a gida ne ya ƙwace mata, sosai take yin sa yana ɗaga wa Bilya hankali. Ya yi zaton kukan rabuwa da gida ne, ya yi ta rarrashinta har suka isa gidan. Hannu ya miƙa mata don ta fito, sai ta ƙi kamawa saboda tsoron kada ta sake jin yanayin ɗazu. Bai kawo komai a ba a ransa. Suna shiga gidan da ya ji komai na morewa aka fara kiran isha. Masallaci ya fita ya bar ta a zaune. Sai da ta ji gidan shiru ta tashi ta yi sallah, tana idarwa ba tare da ta tashi daga kan abin sallar ba ta ɗauki wayarta ta kira Mawadda. Kwance take kan take, komawar su gida kenan, duk da ta gaji ko kayan jikinta bata iya ragewa ba. Sunan Ƙariba ta gani gabanta ya faɗi. Antunmu, lafiya dai ko? Kuka Ƙariba take yi da gaske. Mawadda, yaya zan yi? Ya kike, ya kika yi ke? Wallahi Bibi ne yake faɗo min, gaba na sai faɗuwa yake kamar in koma gida. A take fuskar Mawadda ta sauya, ita ma ta soma kukan tana tausaya mata. Antunmu, ki yi haƙuri kuma ki saka wa ranki wannan masoyinki ne wanda ya aure ki domin Allah ba don jikinki ba. Ki daure zuciyarki, domin a duniya bamu da masoya sama da masu auren mu, duk da wasu sun riga su ganin tsiraicin mu, sun tozarta mu da wulaƙanta mana rayuwa. Kukan Ƙariba ya tsananta, ita ma Mawadda haka. Ina son Bilyamin sosai Mawadda, amma zuciyata ta karaya. Ba zan taɓa yafe wa Bibi ba. Ina fatan ko ina yake Allah ya ƙara saka mana. Amin antunmu, Allah ya kare sauran mata. Kuka suke ta yi suna rarrashin juna sannan suka aje wayar. Ɗahiru yana tsaye a cikin ƙofa yana jin yadda take kuka kuma ya fahimci da wa take wayar. Idanunsa ne suka yi ja, yana ƙara jin tsanar Bibi a zuciyarsa. Shigowa ɗakin yayi, Mawadda ta taso daga kan gadon da sauri ta rungume shi. Zan kai ƙarar Anti Ƙariba ta taɓa min mata. A yi mata afuwa, amarya ce. Mayafinta ya soma warewa. Baki cire kayanki ba ko babu nauyi? Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa. Jira nake yi ka dawo ka cire min. Na gaji. Ya ɗaga gira, in gasa miki jiki kuma tunda kin kwana biyu babu hutu. Ta gyaɗa kai tana sake shigewa jikinsa. A ɓangaren Ƙariba ma ashe Bilya ya ji duka wayar da ta yi, tausayinta da sonta ne ya sake shiga ransa. Yana matsowa gare ta yanayi tana yin baya, idanu kamar su faɗo don firgici. Binta ya yi har suka isa jikin bango. Ya muka yi da ke? A ina? Ta ce a tsorace. Kin ce ba za ki taɓa bari abin da yaron nan ya yi miki ya yi tasiri a ranki ba. Me ya faru yau? Tsoron Bilyamin kike yi? Ta girgiza kai, hawaye yana ɗigowa. A natse yake kallon ta, ta yi masa kyau sosai. Mayafinta ya cire a hankali yana yi mata magana. Ni masoyinki ne, ni mijinki ne, ni abokinki ne wanda ba zai taɓa cutar da ke ba ko son ganin hawayenki ba. A hankali ta ce, ka yi alƙawari? Hannuwanta ya janyo ya rungume ta tsam a jikinsa sannan ya ce, na yi alƙawari, amma akwai 'yan lokutan da zan Da zan ɗan saka ki kukan kaɗan. Kamar yaushe, ta ce da ƙaramar murya. Ɗan bakinta ya zana da yatsansa yana kallon fararen idanuwanta kamar daren yau, sannan ya haɗe shi da nasa. Cikin Nawal yana da wata 4 Mawadda ta soma nata laulayin. Murna a wurin Ɗahiru ba a cewa komai. Wannan karon ita take shagwaɓa, son ranta yana biye mata. Ranar da Ƙariba ta zo sun sha hira sosai, suna ƙarfafa wa juna gwiwa akan ƙaddararsu. Amincinsu ya ɗore fiye da zato da tsammani. Nawal ce ta fara sauka, ta haifi ɗa namiji kyakkyawa da shi ƙato farat ɗaya.
Ya shige zuciyar Mawadda har ana tsokanar ta ko mace za ta haifa ne a yi 'yar gida. Attahir ya bawa Ɗahiru damar yi wa yaron huɗuba da sunan Ahmad, wato mahaifin Nawal. Wata 4 a tsakanin Mawadda ma ta haifi nata kyakkyawan bafillacen ɗa, ya ɗauko mahaifinsa sak. Shi ma Attahir ne ya yi masa huɗuba da sunan da Ɗahir ya zaɓa, wato Abdulhadi Abdul. An yi taron suna inda 'yan uwa na kusa da na nesa suka halarta. Yaransu sun taso cikin kulawa daga iyaye biyu. A ɓangare guda kuma Ɗahiru ya bawa Mawadda shawarar buɗe ƙungiya da suka sanya mata suna Gumin Halak.
Wannan ƙungiya da kuɗin da Alhaji Sule ya bata suka kafa ta, wadda za su rinƙa kai taimako da agaji ga duk wani mai ƙaramin ƙarfi da iyayen gidansa suka tauye masa haƙƙi bisa zalunci, musamman mata 'yan aiki waɗanda aka ɗauko ko yi wa fyaɗe. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙungiyar ta bunƙasa, inda aka sami likitoci, lauyoyi da manya suka yi haɗin gwiwa da su domin ƙwato wa mutane 'yanci da talauci ke sawa a danne musu. Mutanen da suke neman halali da guminsu aka tozarta su.
Ahmad na da shekara 1 da wata 4, Abdul kuma shekara 1 Ƙariba ta haihu. Bakin Dr. Tani kamar zai haɗe da ƙeya, Ƙaribanta ta haifi 'yan biyu mata kyawawa da su. Ɗakin cike yake da mutane, Bilya yana gefen matarsa don ido ya buɗe yanzu daga shi har ita soyayya suke gwada wa juna da gaske. Furera an zama 'yan kallo don ta buga ta haƙura saboda Ƙariba da gaske ta yi mata fintinkau. Ko kaɗan Bilya baya wulaƙanta ta, amma ta zubar da damarta tun da daɗewa. Wata mata ce mai wankin banɗaki ta shigo, wata nurse ta daka mata tsawa cewa tun yaushe ake kiranta ta wanke banɗakin bata zo ba. Jiki na rawa ta ce, "Ki yi haƙuri, mara lafiya gare ni a gida."
Idan ba za ki iya aikin ba ne sai na faɗa wa Yallaɓai a nemi wata. Haƙuri matar take ta bayarwa har su Yaya suka sa baki. Ada ce ta ƙura mata ido, can dai ta ce, "Kamar Hajiya Sakina Maman Abbati." Da sauri ta ɗago, "Ni ce, ina kika sani?" Ada ta riƙe baki, lallai duniya rawar 'yan mata. Ta gaba ta koma baya, Sakina matar Alhaji ita ce a haka? Ada ce tsohuwar mai muku wanke-wanke. Sakina sai kuka har da rungume ta. Ada ke ce haka, ikon Allah. Waje suka fita inda ta faɗa mata a satin da ta kore ta mijinta ya yi mata saki uku, wai ta sace masa kuɗi, ashe ɗaya daga cikin masu aikin da take yi wa rashin mutunci ce ta ɗauke. Tun daga lokacin duniya ta juya mata baya. Yau gata tana wankin banɗaki a asibiti. ₦2,000 Ada ta bata tana jinjina lamarin Ubangiji. Iyaye sun tafi ɗakin, ya rage su Ɗahiru da matansu. Ƙariba ta kalli Attahir ta ce, "Ƙanina Attashir, ungo." Hassanar mai ɗan karen kuka ta miƙa masa, sannan ta miƙa wa Ɗahiru Husainar tana kallon Bilya. "Bilya na, ka san burina akan yaran nan?" "Sai kin faɗa Ƙariba ta." Dariya aka soma yi, ta ce, "Suna gama ko da JS3 ne, kowacce ga baban mijinta nan. Na yi wa ‘'ya'yana Ahmad da Abdul kamu." Bilya ya riƙo hannunta, "Insha Allahu za su yi mana biyayya, mu haɗa zumunci." Ɗahiru ya ce, "Mun gode Anti Ƙariba." "Ni ke da godiya a hirin, ina haifar namiji sunansa Ɗahiru." Attahir ya saba Hassana a kafaɗa tana kuka duk da babu yunwa, da gani za ta yi rigima. Sai jijjiga ta yake yi yana ‘'yar rawa. Ɗahiru dariya har da duƙawa yana tuna lokacin da Attahir yake cewa ba zai haɗa jini da dangin dolaye ba. Ana bashi yarinya ya tafe, sai juyi yake kamar ya manta ba su kaɗai ba ne a wurin. Kukan ne ya ƙi ƙarewa, ya ce da Mawadda ta sauke Ahmad ya zo ya rarrashi matarsa. Akan abin sallah ta zauna, ya zauna ya ɗora ta a cinya ɗaya, Ahmad ma ɗaya cinyar, ya sa hannu a kanta, sai gata ta yi shiru. Nawal ta ɗauke su hoto a waya tana dariya. Mawadda ta ce, "Ɗauko Abdul ta haɗa wa Ɗahiru suka zauna suka yi selfie su huɗu. Suna can suna hotuna Bilya ya koma hannun Ƙariba ya sumbata. "Nagode matata."